Ina yi muku maraba, ina yi muku barka da zuwa da ƙara zuwa wannan zama da za mu yi a kan ƙidaya ta gwaji da aka yi cikin Julai a nan ƙaramar hukuma ta Daura. Ba kamar yadda aka yi bayani wancan karan cewa hukumar ƙidaya ta ƙasa ta ɗauki sample, wato ta ɗauki ƙananan hukumomi guda shidda a faɗin Najeriya cikin 36. Shiddan nan ɗaya aka ɗauka da kowane zone, kowane shiya, akwai shiya shidda ƙasar nan. Kowace shiya an ɗauki ƙaramar hukuma guda ɗaya, aka yi sample, aka yi wannan ƙidaya ta gwaji. Na shiyar tamu arewa maso yamma cikin jihohi guda bakwai, an ɗauki jihar Katsina, kuma cikin ƙananan hukumomi 34 an ɗauki ƙaramar hukuma ta Daura, aka yi wannan ƙidaya ta gwaji. Yanzu mun sake dawowa saboda ana so a tabbatar da sahihancin wannan ƙidaya da aka yi. So cikin gundumomin ƙidaya da aka yi a Daura, an ɗauki kuma wani sample kaɗan, 15 cikinsu, za a sake bi, a sake yi masu ƙidaya, a compare ake cewa da wancan wanda aka yi a ga sahihancin ƙidayan can wadda aka yi ta gwaji. Shi ma ainihin ƙidaya idan muka yi ta baɗi, bayan an gama ta, za a zo a ɗauki irin sample ɗin nan kuma a compare ɗin shi da wancan ainihin wanda aka ɗauka. Wannan abu ne standard na hidimar ƙidaya duniya gaba ɗaya. Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta shirya shawarwari na ga yadda za a yi a ƙidaya, kuma in Allah ya yarda a Najeriya muna so mu yi shi daidai yadda aka tsara kuma yadda ya mana daidai mu a tsarinmu. Cikin abin da muka kawo wannan karan na cewa ita ƙidayar da za a yi digital ƙidaya ce, ƙidaya ce za a yi da na'ura ba da biro ba, ƙidaya ce za a yi da satellite yana kallo, ƙidaya ce za a yi wanda duk record da aka ɗauka ana ɗauka ana aika shi a Abuja. Saboda haka sanda za mu gama ƙidaya za ka ga duk record ɗin mun same shi. Kuma ba zai ba da damar da za a ɗauki wani ko a sake ɗaukar wani. In ba a gida ba, wannan na'ura tamu ba za ta yi aiki ba. Kuma idan aka tashi aiki ba za ta yi aiki ba. Kuma in ba inda aka sa ta yi aiki ba, za ta yi aiki ba. Kuma wanda ya tafi aiki ana kallon shi inda yake aiki. Idan ya yi omitting wani gida ma, za a dawo a ce can bai shiga ba, saboda muna gani daga na'ura ta satellite. Inda ya je ɗin nan dole a nan ɗin ne kawai zai yi aiki don a rage maguɗi ta wajen ƙidaya. To amma dai yanzu wannan tantancewa ce za a yi, kuma za a fara wannan aiki a jibi Asabar, 22 ga watan, Allah ya kai mu, za a yi aikin nan har zuwa 2 ga watan Nuwamba. Insha Allah za a kammala shi kuma za a je mu duba abin da aka samu. To abin da ainihin ya sa muka zo nan kuma mun yi tsarin da za mu yi ta ma jama'a al'umma bayani na yadda ake yin ƙidayan nan, kuma abin zai sa mu sake dawowa ko mu sake shiga gidajensu, saboda waɗannan sample ɗin da muka ɗauka za a sake shiga, enumerator zai sake zuwa kuma zai sake yin tambayoyin nan, kuma zai ɗauka kuma zai tura ga server ɗinmu. Kuma yadda yake aikin nan kuma shi kanshi ana kallon shi ta na'ura, ana gane inda ya shiga da inda bai shiga ba da kuma abin da inda ya shiga. So shine na ce bari in ɗan tara ku in yi bayani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.